Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na cuci kaina kashi na 5. Da misalin ƙarfe 5 daidai, wata danƙarerriyar marsandi baƙa mai doguwar eriya a sama kamar hasumiyar masallaci ta ja ta tsaya a ƙofar farko ta jami'ar. Alhaji, barka da zuwa, mai gadin ya ce cikin fara'a da murmushi, sannan ya daɗa da cewa, ni ne Dakta Bashir. Tun ran da suka fara haɗuwa da Amal, ta ce idan an tambaye shi abin da zai ce da mai gadin kenan. Oh, yallaɓai, ka ƙaraso kenan. Ai tun da safe Amal ta ce da ni za ka zo, tun daga nesa dama na ce a zuciyata kai ne ke tafe, mai gadin ya ce. Ƙwarai kuwa, ai hanyar ce babu kyau, in ba a hankali mutum ya bi ba sai ta ɓata masa mota. Dakta Bashir ya ce. Mai gadi ya fara waige-waige yana mutsu-mutsu, ko da ya tabbatar babu kowa a kusa da su da wurin, sai ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa ya ce, yallaɓai, ba a nan fa za ka ɗauke ta ba, can bayan makarantar cikin daji can za ka tuƙa motarka ka nufi yamma. Amma fa kada ka saki hannunka, in dai ka ci gaba a haka za ka ga inda wata 'yar ƙaramar ƙofa take, to a nan za ka jira ta, sai ka yi sauri ka tafi. Ka san fa wani malami ko kuma lebura na iya hango mu ya fara tunanin wani abu, kuma kada ka manta zuwa ƙarfe 10 na dare ake dawowa da su a nan makarantar, idan har ba a can gunka za ta kwana ba. Mai gadin ya yi shiru yana yaƙe haƙora. Ina fatan ka fahimce ni, za ta zo ta same ka a gurin, kada kuma ka wuce ƙarfe 10 ɗin na dare da ita, ka tabbatar ka dawo da ita kafin 10n dare. Na fahimta, Dattijo Bashir ya ce, sannan lokaci guda ya sa hannu a aljihu ya zaro damin ₦20 sababbi kar ya tura mai gadin a fuska ya ce, riƙe wannan ka saya wa kanka sabuwar riga. Mai gadin ya yi sauri ya warci kuɗin daga hannun Dr. Bashir cikin gaggawa. Amal ta nufi jikin ƙofar, sannan ta rankwafa a hankali ta fita waje ta nufi gindin motar inda yake. Bashir ya sake shafar inda wuƙarsa take, sannan Bashir ya dubi Amal. Anya kuwa zan iya kashe budurwar nan? Ba wai ƙaunarta ba ce ko kuma tausayinta ya sa shi tunanin, sai kawai ganinsa ba ƙaramar asara ya yi wa samari ba in dai ya kashe wannan kyakkyawar budurwa mai rausaya. Amal ta nufo motar da gudu, tana zuwa sai ta faɗa cikin motar wacce tun kafin ta ƙaraso daman ya buɗe mata ƙofar. Oh darling, wallahi na ɗauka ba za ka zo ba. I love you, ta dafa hannunsa. Haba, Amal, ni na isa in ce ba zan zo ba, Dr. Bashir ya ce, sannan ya sa wa motar giya ya fara tafiya. Kada ka bi ta ƙofar makarantar, wani na iya hangen mu, ka san sa idanawa sun yawa, ta baya ya dace mu zagaya, Amal ta ce da shi cikin murmushi. Bashir ya gode wa shawarar da ta bayar cikin zuciyarsa, dama in har akwai abin da ya tsana wani ya sake ganin fuskarsa bayan mai gadin. Ina muka nufa? Amal ta tambaye sa sa'ar da suka fara tafiya. Dolly Hotel, Bashir ya ce da ita ba tare da ya dube ta ba. Dole ne in yi sauri na kashe ta kafin magariba, ya ce cikin zuciyarsa, sannan ya juya cikin murmushi ya ce, Amal, ƙaunarki ta mamaye zuciyata. Haba Bashir, ai na fi ka. Ta ɗan yi shiru sannan ta daɗa da cewa, Bashir, ka faɗa min don Allah ko na ji sanyi a raina, za ka aure ni? Me zai hana? Ya ce kai tsaye, shi kansa sai da ya ji kunyar ƙaryar da ya danƙara. Bashir ya shafi zungureriyar wuƙar da ke gefen aljihu na doguwar rigarsa, sannan sai ya dubi Amal ya ce cikin murmushi, ba ni da abar ƙauna kamar ke. Kamar ta ce da shi mun wuce wurin, dogon saurayin ya ɗan rage motar gudu, sannan ya juyo a hankali ya ce, ai na sani. Sannan ga mamakinta sai ta ga ya daɗa ƙara wa motar gudu, kuma lokaci guda yana kallon agogon da ke maƙale a jikin motar. Kusan mintuna 30 kenan da barinsu makarantar, amma ciki shiru. To sai yanzu kuma kwatsam ya ɗauke motar daga kan kwalta ya nufi wata 'yar siririyar hanyar ƙasa, wacce a iya sanin Amal hanyar ba za ta kai mutum ko ina ba sai cikin filin jirgi.
Lalle ina ganin mun wuce Dolly Hotel, domin kuwa har mun wuce ta nan fa hanyar filin jirgi ce, Amal ta ce tana duban fuskarsa cikin mamaki. Na ce da ke na sani ko? Bashir ya ce da ita cikin wata irin murya da ta jefa zuciyar Amal cikin ruɗani. Shin tsawa ta ji ya yi mata ne ko cikin tattausan murya ya faɗa? Ƙwaƙwalwarta ta rikice, ba ta da tabbacin abin da ta ji, ita dai ta ji kamar tsawa ya buga mata, to amma zuciyarta ta kasa imani da hakan. Darling, gaskiya gwara mu tafi inda muka yi niyya, ka san fa idan muka wuce ƙarfe 10n dare a waje sai asirina ya tonu a makarantarmu kuma. Ta kasa ƙarasa abin da take son faɗa a daidai lokacin da ta ga ya ja birki ya tsaya a bakin wani ƙaton rami. Ba ka jin motsin komai sai motsin busasshen ganyayyakin bishiyoyin da ke gurin da iskar yammacin da ke wucewa jefi-jefi. Bashir ya kashe motar, sannan ya juyo. A karo na farko suka haɗa ido da Amal. Nan da nan ta ji hanjin cikinta ya motsa. Wayyo, na shiga uku! Ta ƙwalla ihu. Abin da ta gani a fuskarsa ya so ya yi kama da irin munanan fuskokin ban tsoro da ke hana ta rintsawa a cikin mafarke-mafarken da takan yi a lokacin sanyi. To amma wannan karan ba mafarki ba ne, da gaske abin yake faruwa. Hannunsa ɗaya a kan sitiyarin motar, ɗayan kuma riƙe da zungureriyar wuƙa, ya dubi Amal wacce ta yi mutuwar zaune. Wai, wayyo Allah, don Allah, na shiga uku, Bashir, me za ka yi min? Amal ta ce cikin kuka a firgice. Kada ki damu, darling, Bashir ya ce cikin wata busasshiyar murya da shi kansa ya kasa ganewa a matsayin tasa. Me za ka yi min? Amal ta sake cewa idanunta kan wuƙar. Na ce kada ki damu Amal, kashe ki zan yi. A hankali ba tare da kin sha wahala ba, Bashir ya ce. Kashe ni za ka yi? Amal ta ce cikin kuka. Haba Bashir, me na yi maka? Bashir bai ce uffan ba, sai ya fara motsa wuƙar. Fuskarta ta yi shakaf da gumi, sai ɗiga take yi kamar ledar ƙanƙara. A daidai lokacin ne ta soma ganin juwa a idanunta. Amal ta ɗago a hankali, nan da nan numfashinta ya soma ɗaukewa, jikinta ya sandare, ta kuma ƙanƙame ‘yar ƙaramar jaka irin tasu ta mata a ƙirjinta. Ta soma matsawa a hankali tana ƙoƙarin buɗe motar ta fice. Don Allah ka yi min rai Bash, ta ce cikin kuka, kada ka kashe ni don Allah darling. Haba Bashir, ka tausaya min mana, ƙaunar ka fa nake, nace son ka. Bata ƙarasa ba sakamakon wani abu da ta ji ya soki zuciyarta, sannan wasu baƙaƙen taurari suka rufe idanunta. Tabbas kan ta san duhun mutuwa ne ke ɗaukar ta. Abu na ƙarshe da ya ɗarsa a zuciyarta shine tunanin shawarar da ƙawarta Nuratu ta yi mata ya faɗo mata. Bashir ya zare wuƙar da ya soka a ƙirjinta, sannan ya dube ta a jikinsa na rawa. To, yau fa na sake yin kisan kai, na kashe Zainab matar abokina, yau kuma ga wata, ya ce da kansa. Bashir ya buɗe gaban motar a hankali, sannan ya tura gawar Amal a waje ta faɗi ƙasa tim. A daidai lokacin ne jakar da ke ƙanƙame a ƙirjinta ta faɗi a can gefe ɗaya ta buɗe. Iskar yammacin da ke busawa ita ta taimaka wajen faɗuwar wani hoto zuwa ƙasa. Bashir ya sunkuya a hankali ya ɗauki hoton, sannan sai ya ji tsigar jikinsa ta yi wani irin yar. Hoton ‘yan mata ne guda uku, a tsakiyar Amal ce, to amma na farkon daga hannun hagu na hoton ita ta sa zuciyar tasa bugawa. Tunanin farko da ya fara zuwa zuciyarsa shine Hajiya Zainab, haƙiƙa kusan kamar su ɗaya da ita. Sai dai kawai don ita wannan ta fi yarinta. Abu na biyu kuma da ya ɗarsa a zuciyarsa shine da wannan ce ya fara haɗuwa da ita da ba zai iya kashe ta ba. Ko da Bashir ya sake ɗaga hoton sama ya sake kallonta, sai ya tabbatarwa da kansa cewa tabbas ya kamu da ciwon son wacce bai sani ba. Ya sake duban yarinyar da kyau, sai ya ga a kusa da ita an rubuta sunanta Nuratu. Wannan kenan. Babi na huɗu. Washe gari da misalin ƙarfe 7 Nuratu ta fito sanye da koɗaɗɗun kayanta masu kamar algarara, ɗauke da jakarta a kafaɗa za ta tafi makaranta. A lokacin da ta fito daga ɗakin zuwa tsakar gida sai ta samu Lami zaune tana wanke-wanke. Tana ganin Nuratu sai ta miƙe tsaye a fusace, sannan idanunta suka kai ga jakar Nuratu. Don ubanki, ina kika nufa? Nuratu ta sunkuyar da kai ta ce a sanyaye, Mama, makaranta. Kafin Nuratu ta rufe bakinta ta kife ta da mari tas tas har sau biyu. Nuratu ta rufe fuska, hawaye ya fara sartu a zuciyarta kuma tana cewa wallahi ko kashe ni zaki sai na tafi makarantar nan.
Shegiya tsinanniya, wato saboda kin gama rena ni shine kina ganin ina faman baƙar wahala, kuma ki ce makaranta za ki je, kin bar ni da aiki, wato ke ga baiwar ubanki ko? A daidai lokacin da wannan ke faruwa ne, to wani ɗan yaro siriri mai ƙananan idanu ya shigo gidan, wai ana kiran Nuratu a waje. Lami ta dubi yaron cikin tsananin mamaki, sannan ta dubi Nuratu, domin tun da Nuratu take wani bai taɓa aikowa kiranta ba, musamman kuma yanzu da sassafe. "Je ka ka ce tana zuwa," Lami ta ce da yaron, a zuciyarta kuma ta ƙudiri mugunta, domin ta tabbatar duk saurayin da zai ga Nuratu cikin wannan tsumokara ba zai sake sha'awar zuwa wurinta ba. Lami ta jiyo ga Nuratu ta ce, "Sai ki fita ki ga wanda ke kiranki, in ban da sakarcin samarin zamani ma menene abin sha'awa a jikinki har za a zo maki sammako haka da sassafe?" Nuratu ta share hawaye ba tare da ta ce komai ba, sai ta juya ta nufi ƙofar gidan. Ita ma a zuciyarta cike da mamakin wanda ya zo neman ta da sassafe haka kamar wanda ta yi laifi. Da farko Nuratu ta ɗauka ko wata ƙawarta ce da ke nan maƙwabta, wai ita Amina, to amma kuma idan Amina ce ai shigowa za ta yi, ba wai turawa za ta yi ba. To masu sauraro, da fatan za a yi min afuwa, a nan zan dakata, mu haɗu a shiri na gaba cikin yardar Ubangiji. Na gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode